An tuhumi rundunar dakarun sojin ƙasar Isra'ila na Bataliya ta 52 ƙarƙashin kamfanin Bonfire in Fire da kisan iyalai tare da yarinya Hind Rajab 'yar shekara 6 a zirin Gaza. Mayaƙan Quds Brigade, wani sashi daga rundunar mayaƙan ƙungiyar Hamas, sun bayyana harin 7 ga wata na Isra'ila a matsayin wani babban shiri wanda aka shirya tare da ƙaddamarwa a matsayin wata babban nasara a cikin yaƙe-yaƙen da ke gudana tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma Tarayyar Larabawa. Fadar Vatican ta bakin Papa Roma ya bayyana cewa har izuwa wannan lokaci ana samun kyakkyawan fata na da zaman lafiya zuwa yankunan zirin Gaza, tare da kiran ɓangarorin biyu akan su koma kan teburin sulhu, domin rigima ko kuma yaƙi ba zai taɓa kawo magani ko kuma maslaha a cikin rikicin ba. Majalisar Knesset ta mulki ta ƙasar Isra'ila ta amince da ƙudurin farko na ci gaba da mamaya tare da samun cikakken mamaye ikon yamma da kogin Jordan. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter, ga cikakkun labaran. Bayan kimanin awanni 24 biyo bayan wallafa wani cikakken shiri wanda kafar watsa labarai ta Al Jazeera Arabic ta yi a kan sunayen kwamandojin ƙasar Isra'ila wanda suka jagoranci farmakin da ya jawo salwantar rayukan 'yar ƙaramar yarinya 'yar shekara 6 Hind Rajab. Hukumar gidauniyar Hind Rajab ta shigar da ƙara a Netherlands a gaban babban kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya a The Hague. A cikin ƙarar, hukumar HRP ta ambaci sunayen manyan kwamandojin ƙasar Isra'ila mutum 24 waɗanda ke da hannu a kisan ƙaramar yarinya 'yar shekara 6 Hind Rajab tare da ahalinta mutum shida. A yayin farmakin kuma ya ritsa da rayukan waɗansu 'yan agajin gaggawa na yankin ƙasar Palestine lokacin da suke yunƙurin ceton yarinyar, wanda aka tabbatar cewa harin ya ritsa da ma'aikatan lafiyar da gangan. HRF ta bayyana cewa sojojin da ake zargi sun kasance ƙarƙashin kamfanin Vampire in Fire, wani mataki na sojin ƙasar Isra'ila wanda suke cikin bataliya ta 502 ƙarƙashin jagorancin sojoji masu jagorantar tanki na 401. HRF ta gabatar da tarin hujjojinta gaban kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya na ICC kan waɗansu hotunan tauraron ɗan adam wanda aka naɗa a lokacin. An ga lokacin da wasu manyan motocin Merkava na silke suka buɗe wuta akan wata ƙaramar mota Kia wadda Hind Rajab tare da ahalinta mutum shida suke ciki. Bayan buɗe wuta a karo na farko, daga baya an ga lokacin da wata mota asibiti ta zo domin yin ceto, wanda daga baya sojin na ƙasar Isra'ila suka sake buɗe wuta akan motar ceton. Ƙungiyar Falasɗinawa ta bayyana wannan hari a matsayin wani hari na karya iyakoki tare da karya laifukan yaƙi, wanda ta ayyana harin kai tsaye akan fararen hula, biyo bayan lokacin da motar agaji ta zo tare da kisan ƙananan yara fararen hula wanda ba su ji kuma ba su gani ba. Mayakan Quds Brigade, wani sashi daga reshen ƙungiyar mayaƙan Hamas, sun bayyana nasarorin da suka samu a cikin harin 7 ga wata, duk da sun yi nasarar rasa rayukan wasu daga cikin manya-manyan kwamandojin ƙungiyar mutum takwas a yayin harin. Sai dai sun bayyana harin a matsayin wata babban nasara wadda tarihi ya tabbatar da ita a duk cikin yaƙe-yaƙen da ƙungiyar ƙasashen Larabawa ta fuskanta tsakaninta da ƙasar Isra'ila. Wannan hari ya kasance nasara ta farko a bar bayyanawa. Kakakin rundunar Quds Brigade, wani sashi daga reshen ƙungiyar PIJ, ma'ana Palestinian Jihad, Abu Hamza ya bayyana cewa harin Typhoon Aksa wanda suka kaddamar a 7 ga wata ya zama wani babban jagora wanda ya kawo ta babban nasara a dukkanin yaƙe-yaƙen ƙasashen Larabawa da suka jagoranta da ƙasar Isra'ila. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta wallafa, ta bayyana wannan hari da ya gudana a matsayin wata babban nasara kuma babban ƙalubale da yake fuskantar Tarayyar Larabawa da kuma ƙasashen musulmi a wannan lokaci. A cikin wannan jawabi, Abu Hamza ya sanar da rasuwar rasa rayukan wasu daga cikin manya-manyan kwamandojin ƙungiyar Rukuni, wani sashi mafi koli a ƙungiyar Hamas wanda ya kasance na masu yanke shawara akan aiwatar da al'amuran ƙungiyar. Abu Hamza ya ƙara da cewa mun kafa tarihi gurin kutsawa cikin Gaza Envelope, mun shiga guraren da suka mamaye sannan muka fafata da abokan gaba. Abu Hamza ya bayyana cewa Quds Brigade za su ci gaba da gwagwarmaya tare da sauran ƙungiyoyin Falasɗinawa har sai an tabbatar da 'yancin zirin Gaza a hukumance. Fadar Vatican ta Papa Roma ta bayyana damuwa akan ƙarin tashe-tashen hankula a cikin yankunan Gaza, inda ta bayyana cewa tana sanya rai akan cewa tattaunawa ta hanyar maslaha da diflomasiyya za ta samar da ƙarin samar da zaman lafiya a yankin na Gabas ta Tsakiya. Daga Jerusalem a Isra'ila, Fadar Knesset ta mulki ta bayyana cewa an kaɗa wata ƙuri'a nuna goyon baya akan ƙudurin tabbatar da ikon guraren da aka mamaye na yamma da kogin Jordan a matsayin halastaccen gurin zama na Yahudawa. Daga Jerusalem a Isra'ila, Fadar Knesset ta mulki ta bayyana cewa an kaɗa wata ƙuri'a nuna goyon baya akan ƙudurin tabbatar da ikon guraren da aka mamaye na yamma da kogin Jordan a matsayin halastaccen gurin zama na Yahudawa. Ministan tsaro na ƙasar Isra'ila Itamar Ben Gvir ya ayyana mahimmancin lokaci, inda ya bayyana cewa wannan lokaci ne na mamaya.